Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne, in ka taɓa to kai zai mambe ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Jama'a mu dinga tsantseni, mu guje shiga halin wuya da marauni. Mai yaudara ta yan mata munafiki, lallai halin ka yayi tsanani. Ya kai diyarsu ya kyalo matarsu ma ya sanya rai cikin tsanani. Halin mutum ashe sai dai wa sarki mai juya dukan zamani. Kai ba zatar ka ta girma, kai ba zatar ka ta tsanani, ko ba zatar ku ta girma, ko ba zatar ku ta tsanani. Matar gida tana cuta.
Lallai na gaya wa Kasim. Lallai shi zai kula da wannan ma'aikata.
Kasim baka ce baban Ummi. Me yake damun ka? Ga ɗan uwanka nan? Na jini? Shi ya kamata ka ɗauka ka ɗaura akan wannan mukamin, ba wani bare ba.
Ke ma kin san dalili. Kuma ya fi ki sanin dalilin da ya sa ba zan ba shi ragama tafiyar ba. Sau nawa nake masa magana akan ya karatu? Kan makaranta sau nawa kina jin? Ta yaya mutum zai riƙe mukami babu karatu babu rubutu? Ya ƙi mai da hankali akan magana karatu ko makaranta.
Ta yaya za a iya mai da hankali ba tare da ka ja shi a jikinka ba? Dole sai ka ja shi a jikinka, ka nuna masa wasu abubuwan kafin sai ya mai da hankali a kai.
Duk jan jikin da na ja shi a jikin na ja shi domin ya tsaya ya makaranta, ya yi karatu domin wannan lokacin da muke magana. Yaƙi.
To bayan ke son ɗora shi, wani jan jiki kuma ke son ja shi?
Da dai ban yi niyyar ne muku magana ba. Anta Zainab, ki yi haƙuri. Ba wai zan kwaye miki baya ba ne. A'a. Na san kina ƙaunata a matsayina na ƙanin mijinki. Amma ba ke dace ki ji tausayina ba. Shi ne ya dace ya fi kowa jin tausayina. Sai kuma gashi ban samu hakan daga gare shi ba. Amma na san laifina ne. Amma in Allah ya so ya yarda, ni ma zan gyara kuskure na.
Ƙauna Daddy na iya son ka.
Ummina, na san da haka. Kuma wannan abin da yake nuna min ba wai rashin ƙauna ba ne. Yana nuna min haka ne saboda ni ma na gyara rayuwata. Wasu 'yan uwan ma ba su samu haka daga gare da 'yan uwansu ba. Amma shi kuma gashi ya jawo ni ina rayuwa tare da ku. Amma in Allah ya so ya yarda, zan gyara rayuwata ni ma. Na zama kamar kowa.
Baban Ummi, ɗan uwanka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka. Duk da irin wannan halayen da kake nuna masa, har yanzu bai daina son ka ba.
Ce miki bana ƙaunar sani. Duk abin da nake masa ina son nake yi. Ina son shi ma ya zama cikakken mutum, ya san abin da yake. Kana jin haushi na yanzu?
Haba yaya, me yasa zaka faɗi wannan magana?
Haka ne mana. Ni ma abin ya dame ni. Kuma san ban yi maka haka domin rashin ƙauna ba. Ina son ka zama kamar ni.
Yaya, na sani, kuma na san da haka. Amma bai dace ka yanke min wannan hukuncin haka ba. Ni fa ba a matsayin yaya nake ɗaukan ka ba. Ina matsayin ka, ina ɗaukan ka a matsayin kamar babana ne. Duk da cewa na san ba uwan mu ɗaya ba, amma
Kaga. Me ka zancen maganar mahaifiya? Yadda nake ganin mahaifiyarka matsayin mahaifiyata nake ganin. Ina son ka sa wannan a ranka. Kai ma ka tabbatar da cewa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kuma ka gyara. A yi ƙoƙari a gyara.
Ba matsala yaya. In Allah ya so ya yarda, zan zama duk yadda kake son na zama a rayuwa. Insha Allah.
Ina son ka yi ƙoƙarin kai koyi.
Kama sana'a mata, wacce ba ta da sana'a aurace. Lale zuwan mu da ke, mu kama sana'a mata, mu kama sana'a mata. Kama sana'a.
Salamatu.
Na'am Hajiya.
Zo nan.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya. Salamatu.
Na'am Hajiya.
Da Allah baki ga warin dan kunne na ba?
Hai, ban gani ba Hajiya wallahi. Hajiya, kin dudduba ko ina? Kin duba cikin ɗaki ma baki gani ba.
Na duba ko ina Salamatu, ban gani ba. Bana ma tunanin na bar shi a ɗaki. A tunani na a nan falo na bar shi. Na shiga uku na lalace.
To Hajiya, ɗan kunnen ware ɗan kunnen da tsada haka?
Salamatu, da tsada mana. Zallan madaran golfa aka yi da shi. Wari ɗaya fa 500,000 ake saida shi.
Iya? 500,000? Guda biyu kenan miliyan 1.
Kwarai da gaske Salamatu. Dan Allah dan Annabi Salamatu, ki taimaka min ki taya ni dubawa.
To bari in dudduba Hajiya, in dai yana nan insha Allah zan gani, bari in dudduba.
Wallahi in dan kunnen ne ya bata raina zai baci sosai, ki duba mu. Wallahi ba inda ban duba ba. Ban gani ba fa. Abin nan ya fara bani mamaki. Abu sai ka ce allura?
Ayya, ba hannu ne ɗauka ba?
To wani hannu ne zai ɗauka, Sagir? Wani na hannu ne zai ɗauka? Mu kaɗai ne fa a cikin gidan nan. Kuma kai ka san Salamatu ba za ta sa hannu ta ɗauka min dan kunne ba.
Mummy, ni ma na san Anti Salamatu ba za ta ɗauka miki ɗan kunne ba.
Madiya, ka ji ko?
Ummi kenan.
Ya aka kika san Salamatu ba za ta ɗauki wannan ɗan kunnen ba, har kike ba da kyakkyawar shaida akan ta haka? Idan abu mai daraja ne, sai mutum ya kai zuciyarsa nesa, ya da gaske, sannan zai bari. Anti Zainab, ki haƙuri. In dai hannu ne ya ɗauki wannan ɗan kunnen, to hannun zai dawo da shi.
Wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi haka da haka kake ba da wani haƙƙi?
Kullum burinka ka ce min na yi karatu, na yi karatu. Amma baka taɓa jarraba ni akan wai shin kaga karatun da nake yi ina ma fahimta ko ba na fahimta. To ni kuma irin abubuwan da nake karanta kenan. Kuma insha Allahu in dai hannu ne ɗauki wannan abun, to zai dawo da shi.
Me kika fahimta daga gare shi?
Zafin kulawa da abin da kake so ya zama.
Lallai ku zan yi farin ciki in har haka ya kasance.
Ya ai uncle akwai karatu.
Kewa yake zuwa yake koya miki wayo ne?
Ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba.
Da uwarta na da wayo.
Da ba.
Ta biza. Ɗan kunnen 500,000. Yai. Ai ko baran ɓoye shi wallahi ba zan ba ta shi. Ta biza. Ta biza.
Ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Me na yi kuma?
Kin san yadda ƙarshen masu ha'inci yake ku a rayuwa?
Ha'incin me na yi?
Da kika sace ɗan kunnen matar gida kika ɓoye.
Ok, dama na san tsakanina da kai sheri kake so kamar to ɗan kunne na ne, bari ma na shiga ɗaki ka gani in ɗauko ɗan uwansa.
Ki shiga hankalinki. Zan ji miki ciwo, zan sumar da ke a wajen nan wallahi. Ki zo ki saci ɗan kunnen matar gida ki ɓoye. Sannan ki zo kina ce min wani kaza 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 kaza. A biya ki kuɗi. Ki ci abinci. Sannan kuma ki zo ki sata. To ba ni da mutunci. Abin da nake so da ke, shige mu je. Banza barauniyar.
Ki faɗa min gaskiya, aka kika ɗau wannan ɗan kunnen?
Wallahi Alhaji ba sata na ba, tsinta na yi.
Ki dalla rufe min baki. An taɓa tsuntuwa a cikin gida? An ji tsinta kika yi. Me yasa da kika tsinta da na zo ina tambayan ki, kika ce min baki gani ba? Sai yanzu da asirin ki ya tonu kafin sai ki ce tsinta kika yi?
Salamatu, kin bani mamaki. Tun yaushe muke zaune da ke a cikin gidan nan ban taɓa jin an ce wani abu ya bata ba. Ya za ki bani kunya?
Wallahi Alhaji shirin sheɗan ne, dan Allah ina roƙon abuwa a min haƙuri.
Ba wani sharrin shedan. Ba wani sharrin shedan, tattare ya naki ya naki daki ki bar mana gida domin mu ba za mu zauna da barauniya a cikin gidan nan ba. Kin gane?
Tsaya mana. Cewa ta yi tsinta ta yi, ba sa ta abu na ta yi ba.
Baban Ummi, me yasa da ta tsinta ba ta bani kayana ba? Ai sai ta ban abina, ko? Baban Ummi, kama wa Allah da annabinsa ka haɗa mata kuɗin mota ta kama gabanta ta bar mana gidanmu.
Sigir, ka ji abin ta ce. Ta tsinta ne ba fasa ta ta yi ba.
Yaya, idan tsinta ta yi, me yasa bata ɗau abin ta ba mai shi ba? Mu muke zama a cikin gidan nan, kai kullum fita kake yi. Mu kuma ba za mu iya zama da ita a cikin gidan nan ba. Saboda haka ki tattara ina ki ina ki ki fita, ke mu ba za mu iya zama da barauniya ba. Yawwa, ki kama gabanki.
To ke kin ji baki samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Zan zo in ɗauko miki kuɗin sallama ki baki, sai ki haƙuri ko?
Yafi wanda ke naki waje kawai. Ke mu je ki haɗa kayanki.
Zainab. Zainab. Tashi mana, ina takardu da na zo na ajiye a nan wurin?
Takardu masu muhimmanci da na ajiye, takardu da zan kai gobe in je in karɓi kuɗi. Takardar nan akwai nama, akwai attachment, na ɗauka na haɗa ta da takarda wanda ya nuna shaidar cewa ina da kashi 60 daga cikin 100 na kamfani. I have 60% shares. So now na haɗa takardun nan da wannan da wannan duka babu. Na duba nan, na duba nan, ko ina na duba babu.
Shiga uku. Kuma ga shi ban gani ba, balantana da canja musu wajen ajiya. Ko dai ka manta yadda ka saka su ne?
Ba Zainab, wace irin magana ce na duba? Na ce miki ba inda ban caji a cikin ɗakin nan ba. Kina kwance nan duk zagaye ne sai na duba babu.
Kai ba sai ka sake tunani ba ko ka canja musu waje? Inda ɗakuna da yawa, ga ɗakin Ummi ma, ko duk ka
A nan na ajiye fa takarduna a nan ɗakin. Wace Ummi? Me ya haɗa da ɗakin Ummi in je in kai takarda ɗakin Ummi mai muhimmanci?
To ɗaki na fa.
Kai, amma gaskiya abin nan da mamaki. Anya ku ba Salamatu ce ta ɗauke takardun nan ba?
Ci Sagir fa da wani magana. Ta yaya za a yi Salamatu da ɗauki takardu? Yarinyar da ko sanin muhimmancinsu ba ta yi ba.
Ke kina wata magana. Kin taɓa sanin da cewa Salamatu za ta ɗauke miki ɗan kunne? Yanda ta ɗauke miki ɗan kunnen ki baki sani ba har ta san darajar gwal. To haka nake tunani takardun nan ma za ta iya kwashe su, ta san darajar su.
Kuma fa haka ne. Biri yayi kama da mutum. Da akwai ranar da na sata ta gyara min ɗaki. Na shiga na samu ta buɗe wardrobe ɗina tana ɗiba min wasu kaya.
To yanzu ya za a nemo ta? A ina take kuma ina za mu ganta?
Yaya, ni abin da nake gani a bari kawai sai gobe da safe, tunda yanzu dare yayi, gobe da safe sai mu neme ta duk inda take.
Ba zan iya ba. Zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. A daren nan duk inda take za mu tafi da kai sai mu je mu nemo ta.
To in dai haka ne fa sai dai a kira wayan Dada. Tunda ita ta kawo ta gidan nan, ita kaɗai za ta iya samo ta. Ba fa kowa ba ne ya san makwancin irin wayannan mutanen.
Kina nan ba wai da nan?
Eh.
Kira ta. Assalamu
Baban mu. Yaya? Kun same ta? Lafiya? Sage. Ba ku samu gidan ba ne?
Mun samu gidan.
Alhamdulillah.
Amma kuma da muka je gidan sai muka tarar gidan babu kowa. Muka kuma tambaya ina suka koma, sai aka ce su ba su ma san da wace ce wai Salamatu ba. Kuma ba su san ma inda suka koma ba saboda daman gidan gidan haya ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Mun shiga uku mu.
Kin shiga uku a ina kuka shiga?
Baba mai dole na ce na shiga uku mana.
To me abin shiga uku a ciki?
Ya za a yi yarinyar nan ta tattara takardun nan da wa'annan kuɗaɗen ta tafi da su? Ta tafi ita bata mora ba, mu bata bar mu mun mora ba. Abba.
Akwai matsala ba. Wannan fa babban lamari ne, akwai tashin hankali.
Babba ma Sagir, yarinyar nan ne ma take ta tona mana asiri.
Shi yasa kin ganta sum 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 sum. Barauniya ce dama.
Amma wannan Salamatu, wannan Salamatu, Allah ya tsine miki albarka.
Hello? Eh? Kasim?
Baba Ummi. Lafiya?
Ya lafiya kuwa?
An je an kai takardun an cire kuɗin.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Amma wallahi duk inda wannan Salamatu take sai na nemo ta. To su banki ba in banda abin su ai akwai fuskar da ya dace ma a kalla a ba kuɗi. Ya za ta je yar kawai da ita ta kai wai takardu banki kuma su bata kuɗi? Akwai matsala ba.
A'a, ina dai zuwa.
Ba zata kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne in ka taɓa To kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Amma abin nan na matuƙar bani mamaki. Salamatu a tunanin ba ta yi wayewa da za a ce ta fi da wa'annan kuɗaɗen ba. Sai da haɗin gwiwar wasu.
To su waye wannan, ko kuma wa kake so ka ce?
Yawwa, shine abin da nake so kai tunani a kai kenan. Ko ni ban gano maka haka ba, ya kamata ka duba ka gano.
To ta ya zan fahimta? Bayan ni ba ni da wani abokin gaba. Gidan nan kuma ba wasu mutane ba ne a cikin gidan nan. Ɗan kaɗan ne mu.
Amma ka ƙara bincike a kai. Me san abin kafi ka dabara fa.
Sam wallahi. Wannan ba tunani mai kyau Kasim yayi ba. Ni na yi imani da Allah din cikin makusantanka ba wanda zai aikata maka wannan abu.
Ko kusa zuciyata ba ta zargin kowa. To wa ma zan zarga? Ca nake da gani sai ke sai Sagir gidan nan.
Ah to, in ya so sharri ai sai ka ga ya haɗa ka da ɗan uwanka.
Ina tunanin kamar yadda na yadda da ke haka ne da Sagir. Shi sa ko wani lokaci nake da damuwa akan ya samu nutsuwa kuma ya ɗora kansa a tafarki madaidaici.
Wannan haka yake. Amma ni kaina idan na ga inda kuke yi da kai da ɗan uwanka, sai in ji ina ma ni ce nake da ɗan uwa kamar haka.
Kar ki damu. Ina kanwa ki taɓa labari?
Allah sarki, ai ba a nan take ba, tana nesa da ni. Ba na tunanin ma zan iya sata ido na nan kusa.
Ita ma tana nan, maybe tana tunanin ki, amma na tabbatar miki komai daren daɗewa za ta neme ki.
Allah ya yarda.
Jini ya wuce wasa.
Kinga, kafin ka rufe ƙofa dole ka dafa kyaure, kuma idan ka rufe sai ka saka ɗan mukulli.
Baka tunanin masu gulma za su iya doke maka ɗan mukullin naka?
Ai baki sani ba, ko da sun buge kwaɗan ba za su ga kowa a ciki ba. Amma abin da nake son da ki, ki bani hankalinki kuma ki yarda da ni. Matso kusa da ni ki ci.
Suwai ba?
Na'am.
Me nake gani? Ko dai mafarki nake yi?
Ba mafarki kike ba, ni ce da gaske. Sai bakan wanki.
Suwai ba yau ke ce a gidana?
Ni ce. Ina fatan dai na same ku lafiya.
Wallahi alhamdulillah, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah, kowa lafiya ƙalau.
Wallahi ban yi tuna. Kina ta kallon shi, ko kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba, yana min kama da wani Suleiman ne. Ko shi ne?
No, wannan sunan shi Sagir. Ƙanin mijina ne. Sagir, wannan sunan ta Suwaiba. Sista na ne. Mamanmu ɗaya, babanmu ɗaya. Amma ita ba a nan take zaune ba. Tana wajen ƙanin mahaifinmu ne, a can take karatu.
Allah sarki. Sannu Suwaiba.
Yawa sani. Ya kake?
Na ki ko inda na ji daɗi? Ai ki zo mu je in baki labari.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta.
Bai ba. Ya aka yi kawu ya barki kika zo? Ke da ku biki na bai barki kin zo ba?
Anti Zainab kenan. Ani ina ga na bar gidansu kenan dan ba zan koma ba. Ban san rana ba.
Me ya faru?
Inna Maimuna ba ta son zamana a gidan nan. Idan ki ga irin abubuwan da ta ranga min, ke kin san cewa akwai ƙiyayya a wajen. Duk wanda ya zo zai aure ni sai ta lalata lamarin. Saboda ba ta so na yi aure na riga yarta. Amma dan Allah Anti Zainab ki gafarce ni.
Suwaiba kenan. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu. Na san duk abin da kika mun bayin kanki ba ne. Sa ki akai. Yanzu ta san kin taho nan ne?
Ita ta bani ƙwarin gwiwa na taho.
Ayyoyo mama na. Alaikum salam. Mina. Ya school? Sannu ko? Ina ji jikinki da zafi. Kin yi wasa da ruwa ne?
Mami, ba uwa muka yi.
Ba kuwa muka yi, sunanta Anti Suwaiba. Ita ma mamanki ne, kanwata ce. Gashe ta.
Lafiya lau Ummi, ina gajiya. Ya karatu?
Ta shi kenan, ajiya tuba uniform ko? Yawwa mama na.
Lalle Ummi ta girma, anti.
To Suwaiba. Yanzu ki tashi ki je ki yi wanka. Kafin ki fito daga wanka, insha Allah na haɗa miki abinci, kin ji?
Ni na ji a jikina kina kan hanya. Tun da na kiyasta kuma ne magana kina san kina tafi. Na san komai daren daɗewa na faɗa mata sai kin nemo ta.
Ni ma kullum tunanina yana gare ta. Babu yadda zan yi ne kawai.
Amma a ce mutum ɗan uwan shi ya aure ya haihu. Aure shekara 1, 2, 3, 4, 5, yanzu baby ai ta shekara 5 na ji ko 4. A ce baki zo ba sai yanzu, ai da kunya.
Ai min haƙuri yaya. Ka san ba a garin nan nake ba, karatu nake shi yasa.
Ai ko a bayan duniya kike dai ƙarshe dai jirgi ne yafi ake zuwa wuri mai nisa ki a wikito. A dai ɗan kankanin lokacin na aiki ta su ki mata.
Kai baban Ummi. To ta ce a yi haƙuri. Shi kenan ba za ka haƙura ba kenan kai?
Malam lafiya? Kama an je hoka?
Wallahi lafiya ƙalau ya.
To wai ma ina ka tafi ne tun safe ban ganka?
Wallahi wani abokina ne yayi tafiya, to kuma tun da ya tafi ba mu gamu ba. To sai jiya ya dawo ya taimun waya, kuma shine na jiya muka gamu, shine muka dan gaisa.
Sagir kenan. Yanzu kai ba za ka taɓa yin haƙuri ba? Ya kamata a ce ka gane wannan abun ƙaddara ce ba wani abu ba. Kuma tun da ƙaddara ce har mai dukiyar ma ya haƙura, kai ma ya kamata ka haƙura ai ko?
Ba haƙura ne ba. Zan yi tracing kayana da kaina.
Ai dole na damu. Na yi duk iya ƙoƙari na da zan yi dan na gano ina Salamatu ta shiga. Amma har yanzu ban gano ta ba.
Ba dai wannan yarinya bace, in ma ba a ganta ba ni zan ganta. I can feel me ne zan ganta. Ina ji a jikin.
Ta yaya?
Ta koya ba akwai takarduna da aka ɗiba ba na office, ko ba haka ba ne?
Takardu kuma ya?
Ki dafa min shayi.
To sai dai matarka ta dafa maka tun da
Matarsa take dafa mai shayi.
Ah, kana wani abu kaman baka gane ni ba. So kake sai na fara yi maka magana? To na yi maka.
Ina so ki cire ni daga cikin memory ɗinki. Kuma ki goge ni a ranki. Sannan ki goge ni a cikin kwakwalwarki.
Ka taɓa ganin inda tarihi ya goge? Kamar yadda zanen yatsan mutum bai taɓa gogewa ba? Ba za ka taɓa gogewa ba a cikin zuciya.
Na sani ba a taɓa yi ba. Amma na dole ne ya goge, kuma dole ki manta da ni.
To bari in faɗa maka. Ba zai yiwu ba. Yanzu ne ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan kuma ba haka ba, abin da kake gudu ya faru, to shi zai faru Sagir. Ka ji na gaya maka.
Kin taɓa gani wanda ya mutu ya dawo? In dai wanda ya mutu zai dawo, to rayuwata ko tarihi na ni da ke zai dawo.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Hello, Habib. Kana gida ne? Yau wato ka jira ne yanzu, akwai magana mai muhimmanci wadda za mu yi da kai. Yau wato ga nan zuwa.
Sanda zuwa yaya.
Ya wasu ba kina lafiya? Zainab ta dawo?
Bata dawo ba.
Sagir ba?
Shi ma bai dawo ba.
Akwai wani zai zo nema, in ya zo ya kira na waya.
To yaya?
Ni ba ma fa ba zan dawo da wuri ba. Sai an jima zan dawo.
Me yasa?
Ba dai na so in koma gidan yanzu ne kawai.
Ko dai zaka je yawo ko baka so a gan mu tare?
Ba wai saboda me? Ina za ni ba inda ma zan je. Take care, sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau. Ina mai gidan fa?
Dama ya ce idan ka zo ka kirawo shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malaya. Ya na ganka duk ka fito a kiɗa maka.
Wato mai gida, wani abu na gani wanda ya tada min hankali.
Me wannan abin tashin hankali a ciki? Hmm? Anti na kula da ke fa. Yanzu aka sa kaya aka tafi? Hmm? Welcome back. Yanzu Kasim ya zo. Wai ya ga wani abin da ya tada mishi da hankali. To amma me yasa zaki faɗa mishi abin da ya faru?
Kasim ya na wuni?
Lafiya lau.
Lafiya galau sannu. Yawwa. Kai in banda.
A'a, dakata. Wannan abu dai da ya riga ya faru, Malam Kasim, ita ta zo da wannan magana. Kuma na ga abin da ta zo da shi ya yi daidai. Yin hakan yana da fa'ida. Hmm? Musamman za su sanar da kai ba. To don haka kar kai komai illa ka gode wa Allah. Allah shi ya baka. Ki za mana abinci mu ci kafin ya tafi.
Gaskiya abin ya ban mamaki, Kasim. Sai fa da na faɗa wa Sadiya kada ta sanar da kai a waya. Ta bari sai ka dawo tukunna sai a faɗa maka. Amma dan tsaban azarbaɓi sai da ta sanar da kai kenan. Very good, bai ɓaci ba. Na yi tunani da yawa akan zaman da kake yi a cikin gidan nan. Bai kamata a ce baban Ummi ya barka shekara da shekaru kuna tare kana zaune a gidan shi a matsayin aro ba. To daga yanzu ka sani wannan gidan ya zama naka.
Ya zama nawa?
A duniya da lahira.
Alhamdulillah. Godiya nake.
Ka gode wa Allah.
Wai yau me na so ne makaina ne? Allah ya kiyaye, na so ne makaina kwaba. Alhamdulillah.
Me kike a nan?
Sannu da zuwa, ranka ya daɗe. Kai nake jira.
Ke, abin da nake son da ke, idan kina son kanki da mutunci, ki so nan gidan ba gidan wasa ba ne. In kina son kanki da lafiya, ki janye kanki daga gare ni. Shine abin da na sanar da ki.
Da gaske? Ko wasa kake? Kai malam, ji mana. Ya ina maka magana kana wani babbasura, kana wani shashare ni. To sai an gaya maka. Idan ka mance da abin da ya faru, ni ban mance ba. Ba kuma mahaukaciya bace ni. Na san abin da nake. Babu wani buɗe ido da za ka yi min. Ka gane ko? Kuma ina so na gaya maka yanzu aka fara.
Yanzu kuma za a gama. Kawai tunani nake yi kamar kwaɓanmu za ta yi ruwa.
Sagir kenan. Ni mace ni ya kamata na karya, amma ba kai namiji ba. Kawai idan kana damuwa ka sanar mun, ba wani abu ba ne. Mm?
Ke kanki kin san da akwai wani abu. Ba zan taɓa ɓoye miki ba. Zan sanar da ki.
Ashe matsoraci ne kai. Kuma da ban san ka da tsoro ba fa.
Ni ne matsoraci?
A gashi.
To in dai ni matsoraci ne, matso ki ga. Matso.
Bai ka manta inda muke ne?
Kin ga ni zan fita ko?
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalansa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Me kike a nan?
Sannu da zuwa ranka ya daɗe. Kai nake jira.
Ke, abin da nake son da ke, idan kina son kanki da mutunci, ki so, nan gidan ba gidan wasa ba ne. In kina son kanki da lafiya, ki janye kanki daga gare ni. Shine abin da na sanar da ki.
Da gaske? Ko wasa kake? Kai malam, ji mana. Ya ina maka magana kana wani babbasura kana wani shashare ni. To sai an gaya maka. Idan ka mance da abin da ya faru, ni ban mance ba. Ba kuma mahaukaciya bace ni. Na san abin da nake. Babu wani buɗe ido da za ka yi min. Ka gane ko? Kuma ina so na gaya maka yanzu aka fara.
Yanzu kuma za a gama.
Wanda ya fasa.
Na ga damuwa a fuskarka. Me yake damun ka?
Kawai tunani nake yi, kamar kwaɓanmu za ta yi ruwa.
Sagir kenan. Ni mace ni ya kamata na karya amma ba kai namiji ba. Kawai idan kana damuwa ka sanar mun, ba wani abu ba ne. Mm?
Ke kanki kin san da akwai wani abu. Ba zan taɓa ɓoye miki ba. Zan sanar da ki.
Ashe matsoraci ne kai. Kuma da ban san ka da tsoro ba fa.
Ni ne matsoraci?
A gashi.
To in dai ni matsoraci ne, matso ki ga. Matso.
Wai ka manta inda muke ne? Assalamu alaikum.
Kin ga.
Ya kike ta kallon shi ne?
Ainihin an ci abin da yake bani mamaki. Wannan ƙanin mijin naki tun da na zo gidan nan kamar zuciyarsa bata amince da ni ba. Duk abin da nake da ka ya gani sai ki ga ya kasa sakin jiki. Ko me dalilin haka?
Sagir haka yake. Kawai dai yana da wahalar sabo ne, amma ba wani abu ne. Ki saki ranki, kin ji? Ki je ki yi aikin da zaki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wai ina Zainab ne? Tun ɗazu nake cikin gidan nan. Wayanta na buga duka a ƙarshe na tafi.
Wallahi ban sani ba. Ni dai na faɗa mata cewa zan je gidan Anti Maimuna. Ta ce mu je tare da Ummi. Ban ma san ta fita ba.
Amma me yasa Zainab take haka?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ka ga Zainab ko ka san da Zainab take?
Eh. Lokacin da ta fita ni ina nan, amma kuma na riga ta fita. Kuma amma ta ce min ta kira wayanka amma duka a kashe.
Sai kuma ta ce ina tafi.
Eh, daman kiranta aka yi aka ce mata inna ce ba ta da lafiya shine ta tafi.
Umma kuma?
Amma ni a tunanina a hankalce idan mace za ta fita ya kamata ta sanar da mijinta no matter how.
Amma ku abin da mamaki. Yanzu na ba da daɗewa ba na kira Umma muka yi magana a wayar ta. Da tana gida ai za ta gaya min cewa ku ta zo.
Kuma in ma dai ba ma gaskiya ta faɗa ba, ai dan kanta.
Kai me ya Waye tambaye ka magana kanta? Is she your mate? Ake neman ka faɗa mata magana bayan ba su aka bace. It's something that between me and her.
Hello? Na gaya masa kin kira wayarsa amma wayarsa a kashe. To daman inna ce ta kirawo saboda ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya. To ba na so bakin mai bambanta da ke, kin gane? To kina daidai ina yanzu? To ki sauri ki ƙara so yanzu dan Allah. Kin ga yanzu ma ruwa ake ta yi. Ki sauri ki ƙara so yawwa, kar bakin mai bambanta da ke. Yawwa, ina jiran ki sai kin ƙara.
To zan yi maka ƙarya ne?
Ni ban ce kin mun ƙarya ba. Amma a hankalce da duk kuma wani mutum da ya san abin da yake yi ya kamata a ce lokacin da kika san cewar mijinki yana nan sai ki tuna bari shi ma in je in bashi nasa lokaci.
To yanzu so kake na baro umman na taho nan na zo na zauna kenan?
Ita wannan me take yi a gidan? Kanwarki ba za ta iya zuwa ta zauna tare da ita ba gobe ki koma da safe ki same su? Tunda ita she's not committed?
Very good. Habib, yanzu na gane akan me kake magana. Yanzu na gane maganan da kake yi gabaki ɗaya, ka ce zargi na kake yi.
To me ya kawo magana zargi? Shikenan ba za ki laifi a faɗa miki gaskiya ba? Ko ba za ki a faɗa miki ba shikenan sai a sa miki ido.
Amma gaskiya ta wannan sigar? Ta wannan sigar da ka faɗa min gaskiya?
To so kike rufe ki da duka? Sai ki laifi ki ce ba za yi magana ba?
Yanzu Sagir, kana ganin iya kuɗin da muka tatsa a gunshi ya isa? Ai ya kamata ka bari mu tatse shi daban.
Wannan mutumin ba za mu iya tatse kuɗinsa gaba ɗaya ba, saboda ba ƙaramin dukiya yake da ita ba, sai dai kuma in kashe shi za mu. Amma ni ina ganin abin da muka tatsa haka ya ishe mu mu ci gaba da gurgurawa muna kashe su a cikin rayuwarmu har ƙarshen rayuwarmu.
Ba zai taɓa isan mu. Kuɗi ko da ka tara su, tsawon su sun kai kamar dutsen dala, faɗin su ya kai dutsen dala, ba zai taɓa isan ka ba indai kana taɓawa.
To yanzu ya ke gani za a yi?
Zo ka ji.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Suwai ba duk da ba ni na haife ki ba, amma yadda nake son ki tamkar yadda na haifa a ciki na haka nake ji. Ba kuma na rabo ki da mahaifiyarki ba ne da ƴan uwarki ko don wani abu. A'a, saboda irin gurɓataccen rayuwar da suke ciki mara kyau. Shi yasa na ga ya kamata in ɗauko ki tun kina ƙarama na ɗauko ki. Amma saboda irin san abun duniya da mahaifiyarki shi ya jefa ƴar uwarki Zainab cikin irin wannan mummunan halin da take ciki. To shine ke ma bana so ki zama a cikin irin wannan hali na rayuwa. Amma tunda kina ga ƙarfin ki ya riga ya kawo yanzu, ba zan miki dole ba, ba zan miki karfa karfa ba. In kina ga za ki tafi to.
Idan na yi maka haka kawo, ban maka adalci ba. Ni ma kaina idan na tuna Anti Zainab da mahaifiyata abin da suka yi min, ba na jin daɗin rayuwata. Ji nake ina ma dai a ce ba a can na taso ba, a nan na yi rayuwata. Amma tun da yanzu biki ne ya tashi, kawo amma afuwa a banni in je. Na ɗan yi kwanaki sai na dawo.
To gaskiya idan dai har kina jin magana ta kuma kin ɗauke ni da muhimmanci a tare da ki, ni gaskiya bikin ma bana so ki je.
Shikenan kawo. Gaskiya ne abin da kawo yake faɗa min. Amma me yasa ne fitar da duk irin tarbiyyar da ya yi min? Sagir shi ne makasudin ɓata min rayuwa. Amma na yi mamaki matuƙa, saboda ban san ka ba, kuma ya aka ka sani?
Ina kika kai rabo idan ya rantse? Komai na duniya muƙaddari ne, kuma tuni an tsara mana komai, sai dai mu jira mu gudanar. Kamar yadda kika ga rayuwar fim, haka rayuwa take tafiya. Duka abin da kika gani an rubuta shi ne tun daga allon ƙudura. To me zai baki mamaki kuma dan kin ganni a wajenki?
Ka yi min kama da ma'aikacin banki ko kuma wata ƙatuwar masana'anta ko kuma ɗan harshakin mai kuɗi. Amma baka taɓa rubuta littafi ba ko kuma aikin jarida? Saboda lafazin bakinka yana min kama da haka.
Babu ko ɗaya daga cikin abin da kika lissafa. Kawai dai ni ne hamshakin mai kuɗin. Kuma na faɗa miki haka ne ba don komai ba ko kuma don fariya, a'a. Na faɗa miki ne sai don ki san da wa kike mu'amala.
Kuma baka taɓa yin aikin mujalla ba?
Ko kaɗan. Na samo gogewa ne daga ilimin addini da na boko da na samu. Kuma sunana Sagir Abdallah. Ni ɗan garin Kano ne. Na zo nan Kaduna ne sakamakon wani abokina da muke harkar business da shi a nan Kaduna. Kuma ta wajensa na samo dukkan jawabanki.
To na gode sosai game da jin daɗi. Yanzu yaushe za ka koma?
Siran da kika ci.
Matsayina har ya kai haka a wajenka?
Har ma kin wuce haka.
To.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so da kin gaban komai.
Farin wata haske yake ka ƙara haska ni, da za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so na kin gaban komai. Zama cikin ruɗani bai kamata wannan ba. Ƙauna ta mamaye zuciyata ba za ta huta ba. Da na tuna ki a ko'ina nake ba za na zauna ba. Ki tausaya min zuciyar ta ki ce ki zo karɓa. Ki zo mu je tare, gare ni zo daure.
Idanuwana da kunnuwana suna ganina.
Na baki sirri na ki karɓa.
Farin wata haske yake ka ƙara haska ni.
Da za ki yarda da ni kina so da kin gaban
Da na ji tashin sautin zantuka da muryarka. Idanuwana na muradin na kalli fuskarka. Sai in ji na yi farin ciki har na dinga nuna ka. Abin nufi na kai na zaɓa ka zo su gane ka. Taho mu je tare, biyo ni zo daure.
Yau kin mutunta ni kin suturta ni za a kalle ni.
Kai kaɗai ne ni na zaɓa.
Da so da ƙauna na fahimce suna zumunci ne. Suna da alkawari tsakanin su ‘yan amana ne. Da ni da ke mu zamo hakan kar mu ɓoye sirri ne. Haske ya haskaka zuciyata mu kan miyo auni. Da ni da ke haka ne, zaman mu kairi ne.
Yau in na same ka na zamo taka za a kalle ka.
Na yi murna na yi maraba.
Farin wata haske yake ka ƙara haska ni. Da za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Da za ki yarda da ni kina so da kin gaman komai.
Na ƙara baka akalata wana ya amanna. Ina da kyakkyawan zato na da kai muradina. Zan bayyana maka duk bayanai ka ɓoye sirrina. Ka zo maza ga gari a ganka a shaida zaɓina. Kauna na nuna ma, ka zo na saba ma.
Yau kin ga angonki ne masoyinki ne ni zaɓinki ne.
Faɗa musu kai kaɗai zan bi masoyina.
Zaman mu in muka samu daidaito zai yi amfani.
Riƙon amana shi muke so ya kai ga ci gani.
Lallai idan ki kamar masa za ki ƙara haska ni.
Idan na ce zan ɓata raina ka zai sakar rauni.
Yau ga muradina, ki ɓoye sirrina.
Yau kin ga angonki ne, masoyinki ne, ni zaɓinki ne.
A yanzu da kai nake fahari.
Farin wata haske yake yi, ki ƙara haska ni. Da za ki yarda da ni, kina so da kin gaban komai.
Farin wata haske yake yi, ka ƙara haska ni. Da za ka yarda da ni, kana so na ka gaman komai.
Ƙawata, dan biki gan shi ba ne, ya haɗu ta ko'ina.
Ke fa daɗina da ke zumuɗi. Daga ganin mutum baki gama tabbatarwa da ya halin mutum yake ba, shikenan sai ki ce kina son shi.
Wallahi hakin ban dariya. To albishirinki, in gaya miki ya je gidanmu gaban kawuna sun yi magana. Shi ma kawuna ya amince da shi saboda irin gaskiyarsa, kuma sannan ya damu da ni.
Ni dai sai na in miki fatan alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya kuma Allah ya sa abun na yi ne.
Me zai dame ki dan wannan abin ya faru? Ni wannan abin da ya faru fa ba zai hana ni na aure ki ba.
Ban taɓa tsammanin haka ba daga gare ka. Na ɗauke ka cikakken mutum mai tsoron Allah. Ashe ba haka ki ba. Yanzu shikenan ka wulaƙanta min rayuwata ko?
Haba. Me yasa ke faɗa irin wannan a rayuwa ne? Yanda faran ke yin kuna, haka nawa yake nema yin zafi a cikin rayuwata.
Duk rufin baki. Ka ɓata min rayuwata, ka cuce ni. Amma ka sani sai Allah ya saka mu. Dama duk abin da kake faɗi a baki ne, bai kai zuciyarka ba.
Wai me yasa ke faɗa irin wannan maganganun ne dan Allah?
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne in ka taɓa to kai zai mande ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Ba komai.
Ta yaya za ki ce min ba komai bayan na san komai?
Ban gane ba.
Na san zuciyarki tana cikin raɗaɗi bisa ga duk abin da Sagir ya miki. Amma zan taimaka miki.
Ni ma ina ta so na faɗa maka halin da ake ciki, amma ban san yadda za a yi maka bayani ba ne.
Kada ki damu. Komai ya zo ƙarshe insha Allah. Amma ina son ki taimake ni.
To tunda kin gane matsayina, ya kamata ki sauya ra'ayinki a kaina.
Sagir kenan. Shi kenan duk abin da ya faru a kaina ya wuce kenan ko? Baka san abin da ya faru ba ne bayan rabuwarmu. To ka sani na samu juna biyu. Kuma ni kaina a wani lokacin ban sani ba sai lokacin da cikin ya yi ƙwari. Sanadiyar haka na rabu da iyayena da suke ƙaunata tsakaninsu da Allah. Sun shiga ɓacin rai mai yawan gaske. Ni kaina na shiga cikin garari. Duk da dai na san duk kai ne ka jawo min wannan abun, ban da laifi, ban sani ba. Abu ka zuba min a cikin lemo na sha. Wani irin tuba zan nema a wajen Allah?
Kin ga, ya isa haka. Ni ba na son wannan maganar. Ni kawai abin da nake buƙata ki faɗi ko nawa ne na baki. Amma ni abin da nake buƙata ina so ki fita daga cikin rayuwata kwata-kwata.
Ba na buƙatar wani abu daga gare ka. Kai nake so kuma kai nake so na aura. Saboda ko idan na je na auri wani na cutar da shi. Idan ku na aure ka, kaga sai mu ji zafin tare. Wannan shine fansata.
Wai ke wace irin shedaniya ce? To idan baki rabu da ni ta lallama ba, to za ki rabu da ni ta wahala. Dole ne?
Gani, Ummi ta ce kana kira ni.
Suwaiba. Suwaiba.
Na'am.
Je ki kira Sagir ku zo tare da shi.
Wani abu ne ya faru?
Ma menene, ki bari Sagir ya zo sai ki ji.
Ya yi lafiya dai ko?
Wani aiki ne ta zo wanda zan ɗan yi tafiya kuma zan kwana biyu.
To.
Akwai yan harkoki da zan je in yi a China. Kamar yadda kullum take korafin cewar matsayinka na ɗan uwana na ki in saka ka cikin harkokina. I now decide. Na yanke hukunci yanzu in ɗau amanar dukiyata da kamfani na in baka.
Alhamdulillah.
Lallai Sagir, kada ka yi wasa da wannan takardun. Wannan ita ce dukiyata, ita ce rayuwata, shine abin da na mallaka.
To.
Yadda kake rantsuwa da ni, ni ma ga gata nan.
To, zan riƙe amana sosai. Eh, sosai kuwa.
To, haka nake so in ji. Ke kuma dole ki ƙoƙarin ƙara mashi ƙarfin gwiwa wajen gudanar da tafiyar da wannan harkokin. Kamar yadda kike mun ƙorafi kowane lokaci.
A'a. Haba baban Ummi. Insha Allahu duk abin da zan yi na yi ƙoƙari na taimaka masa zan yi bakin rai bakin fama.
In Allah yadda zan riƙe amana. Kuma idan na ci amana, amana ta ci ni. Za mu riƙe in Allah yadda.
Dadi, zan bi ka.
Ni ma ina son tafi da ke, amma zama wurin uwarki da ubanki ya fi.
Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
To yanzu mu je na raka ka ko?
Wai sauri kike tafi ne?
A'a, haba Alhaji. A zan yi sauri a'a.
A'a.
Wai dai mu ga tafiyanka. Ka je lafiya ka dawo lafiya ko?
Tafiya ta za ku gani.
To.
Dai tafiya ta ce za ku tafiya ta.
Allah ya tsare.
Ke.
Amin.
Barka shi ko?
Ya ce to baya so a raka shi.
Kai. Amma dai ni ɗan baiwa ne wallahi.
Kai ne ɗan baiwa ko ni?
Haba. Ai ke kanki kin san yanzu ni gaba dake da ki. Kuma yanzu burinmu zai cika. Amma yanzu abin da zan yi ko kamun yaya ya dawo, ina so zan canja sunan kamfaninsa da duk wani kadarorinsa da wani document ɗinsa. Kin ga idan ya dawo ya tarar da haka, zuciyarsa za ta buga. Idan kwa zuciyarsa ta buga, aka kai shi asibiti, ni kuma sai na bi shi asibitin na ƙarasa shi a can.
A'a, a'a Sagir, ba haka za a yi ba. Guba kawai zan ɗauka na bashi, ya sha sai ya mutu. Idan ya mutu ni kuma na koma gefe guda na ta kuka. Ya kaga wannan fulani?
Ni kin san ba me ke ban dariya? Sai lokacin da muke zaune, lokacin da ya bani takardun nan, yake cewa ai Gumbi ga babanki. Shi fa haukansa fa yana ɗauka fa yasa ce.
A'a. Kada Allah rabu da shi. Bai san ma ba yar ba tashi bace ta kai.
A'a.
Kana ji?
Eh.
Wai ina wannan takardun da muka ɗauka muka karɓo kuɗi da su?
Mm. Eh.
Wanda muka sata nan?
Eh.
To, ka je ka ɗauko su sai mu haɗa da waɗannan takardun sai mu ije su a wajen mu ko?
Haka ne ba ko?
Eh mana.
Bara in je in ɗauko.
Kai sauri.
Eh.
Ya dai?
Na je na duba takardun nan gaba ɗaya ban gansu ba.
Ban gane baka gani ba.
To abin da yake ban mamaki kenan. Anya gidan nan ko ba aljanu ne a cikin gidan nan ba?
Sagir.
Eh?
Wanda irin aljanu? Sai dai idan ni da kai ne aljanu. Sagir, wannan takardun fa mallakan mu ne ga baki ɗayan mu ni da kai fa.
Ba za ki gane me nake nufi ba. Na ce miki duk inda zan je na duba takardun nan na je na duba gaba ɗaya ban gansu ba. Amma yanzu abin da za a yi, ki bani waɗannan takardun, in na ga wancan sai mu haɗa.
Ni zan baka takardun.
Ha?
Sagir, ka ma raina wa kanka hankali. Ka kalle ni sama da ƙasa.
Wannan takardun da kake ƙoƙarin haɗa ka cinye su. Wallahi tallahi ba zai yi a wajena ba. Sai dai kai ka riƙe wancan, ni kuma na riƙe wannan. Shikenan, Allah ya kasa ya ba kowa nashi.
Wannan wani irin magana ne? Wato yanzu shine zaki faɗi haka? Na ce miki ki bani takaddun nan, ni in na so in na gwancan sai mu haɗa. Ai zai. Okay. Ina yadda da junan da muka yi ni da ke shine yanzu, amma zaki nuna min babu shi kenan.
Yadda da juna. Dama akwai wani sauran yadda yanzu a tsakanina da ni da kai? Dan uwanka ma ciki ɗaya ka ha'ince shi, ballantana ni?
Okay.
Ai ba wani sauran yadda tsakanina da kai kuma.
Haka kika biyo?
Ƙwarai da gaske.
Abun fa da nake son da ke. Ina miki magana kina kaman wasa nake miki. Kar fa ki manta mutumin nan fa baki da gadan sa. Wannan yar fa tawa ce. Kin ga baki da komai a cikin gidan nan kenan. Saboda haka ina buƙatar takaddun nan ki bani su. Ki bani su, in mun wancan sai mu haɗa.
Yarka ce.
Ya ta ce mana yar waye to?
Yar Habib ne.
Okay, yanzu kenan.
Aha, to bari in gaya maka wani abu. Daman ba komai ya kamata na fito na faɗa maka ba saboda irin wannan rana na yau. Ai ba a yi ciki don a ci abinci ba kawai, an yi shi har da sirri. So da haka na ɓoye sauran sirrika na a cikin ciki na. So da haka ka sani Ummi yar Habib ne, ni kuma mahaifiyar Ummi ne. Kaga dole ina da gado a cikin gidan Habib. Yawwa.
Saboda yanzu kin ga kuɗi, kin ga takardu, shine zaki ce yarsa ce. Kin manta lokacin da kika ce min maha'in wannan yarinyar ha'inta sa muke, ba yarsa bace, yarka ce.
Eh, eh, yanzu yarsa ce, kuma yarsa ce, kai baka isa ka karɓa masa ɗaya ba.
Kin manta ko? Na fi ki rashin kyautawa, na rantse miki da girman Allah dan tasha ne ni, na fi ki rashin kyautawa. Ke in kina son kanki da lafiya, wallahi tun wuri ki ban takardun nan.
Sai hannunka akan fuska na?
Ya ba zan mare ki ba.
Kana hauka ne?
Okay. Rama kika yi?
Na rama.
Rama kika yi?
Na rama duk abin da za ka yi kai.
Na fi ki tashanci.
Na sani.
Na rantse miki da girman Allah.
Na sani tun da ka ci amanar ɗan uwanka ka cika cikakken babban ɗan tasha.
Tun da muka ci amana dai.
Ka ci amana dai.
Hayya.
Ka ci amana ni me haɗi na da shi?
Eh.
Ka ci amanar shi ne.
Na fi ki rashin mutunci.
Za ka gani ko ba za ka
Ba ni da mutunci. Wallahi ban da mutunci.
Kai ka san wannan, ni ban san shi ba. Ka ji bismillah ni da kai wanda ya fasa.
Okay, yanzu ko?
Shi da nace wanda ya fasa. Ka ji wannan.
Yi min shiru munafiki, sakaran banza. Duk abin da kuke aikata a gidan nan na sani. Na ƙyale ku, na sa muku ido, ina son in ga iya gudun ku. Amma kai ba dan halak ba ne. Ni za ka hayinta. Ke kuma ki sani duk abin da kika yin bai rage da komai ba. Kuma na gode. Kuma ki sani zaman ki na ƙarshe a gidana kenan, na sake ki.
Habib, ka sake ni kuma? Don Allah don Annabi kai haƙuri Habib. Wallahi ina son ka. Wallahi Allah sai yanzu na ji ina ƙara son ka.
Aikin makara. Ai ko ɗaura mun ke akai ba inda zan iya janki, wallahi kwance ki zan saki. Idan ku ya rufe. Kuna son za ku yi cuta. To ba takaddun komai ba ne. Takaddar ɗaura ko sai ce wannan. Saboda ba ku da ilimin da za ku duba ku ga meye a ciki. Kun ɗauka takarda ce mai muhimmanci.
Eh, gashi.
Thank you, sister. Kun ga dukiya ta kusa ne.
Suwaiba.
Ai you are even lucky. Ba dan ma ƴar uwarki bace da gaban ki zan ɗaura aure da ita yanzu.
Suwaiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suwaiba.
Suwaiba. Ƴar uwarki ba matata bace. Ta ci amana ta. Na gode wa Allah da ta gani da idanki.
Da idanta?
Duk abin da kuka yi a gidan nan ta sani.
Suwaiba.
Munafika. Kai. Very stupid. Kai akwai kai ka kira wani munafiki.
Dukiyanka? A hannun Suwaiba?
Kuma ku ku sani daga yau ba ni da wata dangantaka da ku. Gidana kan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Stupid.
Allah bai laifinta ne, ni babu ruwa na ni.
You are very stupid. Babu ruwanka ina. In ka ƙara cewa ka san na Allah isa. Ka ci amana. Kuma ya faɗa min duk abin da ake ciki. Abin da ba ku san na sani ba na sani. Ka faɗa min ko?
Kwarai kuwa.
Don haka duk abin da kuka yi na ba ku da Allah.
Wanda yake jan yarinya daga jikin ta.
Da Allah ka tsaya.
To yanzu ku fita. Daga yau kan ƙara ganin wani a ƙofar gidana. Wa inna ilaihi raji'un akan ka tafi. Ka fita na ce ma.
Allah ya isa tsakanin ni da ke.
Ba za ka fita ba.
Allah ya isa tsakanin ni da ke.
Don ki ɗau duk abin da kika san naki ne, so ya baki bitar su fita.
Yaya, ni ma zan koma wajen ina.
Zan ɗaya kanki tukuna, za ki tafi. Su fita min da gida. Kada ki ɗaga hankalinki. Wannan abin da ya faru ba ke kika yi ba. Kar ki kalli cewa kina dangantaka yar uwarki ce. A dole halin ku ya kasance ɗaya ba. Kuma wallahi ban da dalili da ba abin da zai fidda ke daga cikin gidan nan, sai dai a biyo mu a ɗaura mana aure da ki. Amma ina son ki ɗan bani lokaci kaɗan. Wannan yar ki ce. Ki zauna, zan je in dawo tukuna.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai mande ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
La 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 la.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so da kin gaban komai.
Farin wata haske yake yi ka ƙara haska ni, na za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so na kin gaban komai. Zama cikin ruɗani bai kamata wannan ba. Ƙauna ta mamaye zuciyata ba za ta huta ba. Da na tuna ki a ko'ina nake ba za na zauna ba. Ki tausaya min zuciyar ta ki ce ki zo karɓa.